والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a wannan gidan TV na Wisal Hausa TV. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan kashi na biyu na Duniyar Dabbobi. Muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin namu na yau za mu ci gaba ne akan inda muka tsaya akan matashiya da malam ya bamu. To yau za mu ɗaura daga nan. In kuna iya tunawa, mun tsaya ne akan amfanin dabbobi. Baccin malam ya mana bayanin halittansu da irin koyin da za mu iya samu daga halitta na dabbobi, inda malam ya bada misali da hankaka, ya ƙara bada misali da tururuwa, ya bada misali da raƙumi. Waɗannan duk suna cikin amfani da kuma koyi da ɗan adam zai iya ɗauka daga cikin dabbobi. A yau malam zai ci gaba da mana bayani kaɗan daga cikin amfanin, sannan kuma sai mu ɗaura akan hakkin da dabbobi ke da shi a kanmu har zuwa lokacin da za mu yi bayani akan makomar su dabbobin idan sun mutu. Yau kamar kullum muna tare da shi malam babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Sidi Attahiru wanda ke titin Ali Aqilu a nan cikin garin Sakkwato, birnin Shehu. Malamin da muke tare da shi shine Sheikh Mustapha Sidi Attahiru. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu kuma da saduwa da kai a wannan shirin namu na Duniyar Dabbobi kashi na biyu.
To alhamdulillah, muna gode ma Allah da sake kama wannan wuri.
Masha Allah. Shirin da ta gabata ka ɗauko ka koro mana bayani akan yadda aka halicci su dabbobin da yanayinsu da misalai da ka bamu a cikin Alkur'ani mai girma da amfanin da ɗan adam zai samu daga gare su da kuma mu'amalanmu da su da kuma koyi da mutum ɗan adam zai iya ɗauka akan waɗannan dabbobi. Muna cikin bayanin ne abokin tafiyar namu ya halinsa muka dakatar da shirin, sai wannan karan da za mu ci gaba insha Allah. Za mu so a ɗan mana tambihi kaɗan akan tururuwa da muka fara bayani a kansa dangane da amfanin da za mu samu akan tururuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
In muka diba game da al'amarin ƙwari ko dabbobi, har yanzu kamar dai ayan ta Alƙur'ani da muka fara da ita tun farko wancan shirin, وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. Ba wata halitta, wata dabba wadda ke yawo a bisa ƙasa ko kuma wasu tsuntsaye da ke fira da fikafikansu, Allah ta face al'ummomi ne irin ku. To muna samun amfani saboda zaman kai mutum kana samun amfani ga ɗan uwanka mutum, kana iya koyon wani abu gare shi. Su kansu waɗannan dabbobin da ƙwari akwai abin da muke iya koyi gare su. Shi yasa aka wajabta mana mu yi tunani game da su kuma mu karanci al'amuransu. Wannan shi ke gwada mana cewa ashe waɗannan ilmumuka ne masu amfani, don ba za mu iya gano amfanin da Allah ya sanya a cikin dabbobin nan ba har mu yi koyi ko kuma Mu umfana da abin da Allah ya ajiye game da su, sai mun karance su, sai mun ilimi game da su. To don kaga kwari na yawo, ya za ka yi ka fahimce su in baka tsaya kan lura ba? Dole sai ka yi tsaka. Don haka malamai suka ce daga cikin ibadodi wanda an ka wajabta ma sallah, haka an ka wajabta ma ka yi tunani game da halittun Ubangiji. Sai Allah ya ce cikin ayan nan: wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. To game da tururuwa misali, Allah ya faɗa mana bayanin ta a cikin Alƙur'ani da cewa tururuwa tana magana. Akwai wasu malaman kimiyya da suka je suka yi bincike daga ƙasar Faransa, suka yi bincike mai tsanani, sai suka ce sun gano ashe a cikin ƙwari akwai waɗanda ke magana, kuma waɗanda ke magana ɗin nan ashe tururuwa tana magana, amma dai ba su iya fahimta me take faɗi, amma lalle tana magana. Sun sa wani abu irin abin nan mukabbiratu saut, wanda ke ƙara ma sauti girma. To sun ji tana magana da ƴan uwarta, kuma sun lura suna hulɗa, amma abin da tururuwa ke faɗi ba su iya ganewa. Suna gaya ma malamin musulunci, sai ya ce ai mu san tana magana kuma lokaci mai tsawo. Suka ce ina ya zai yiwu, yaushe mu za mu yi binciken nan yanzu a ƙarni na 20, sannan ka ce muna kuma binciken nan mu muka fara yi ne ga duniya. Ya ce ku kuka fara ga ku gani, amma mu gana mu ko tun shekara 1400 da suka wuce manzon mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana tururuwa tana magana. Suka ce shi ya aka yi sani, kayan bincike gare shi? Suka ce, yace aka ce, yace a'a, Allah ya faɗa mishi. Ina yake? Suka ce bari mu gwada muku. Suka cikin Alqur'ani: Alat namlatu ya ayyuhan naml udkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Allah ce qalat namlatun, tururuwa ta ce. Wannan ma shi yasa malamai suka ce to ya za a gane shin tururuwa nan ta yi magana da Suleiman namiji ce ko mace? Aka ce mace ce, don Qur'ani ya ce qalat namlatun. Ta ce ta yi kira, ita ce shugaban tururuwa, sai ta yi kira ga talakawanta, ta ce ya ku tururuwa, ya ku rundunar tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shige a cikin gidajenku, ku shiga a cikin gidajenku, la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada Sulaiman da gayyata su darkake ku, su tattake ku, ku halaka, wa hum la yash'urun, alhali sanda suke yin abin nan ba su sani ba. Wannan magana da tururuwa ta yi, sai Allah ya sa Sulaiman alaihi salam ya jiya, fatama sama dhahikan min qawliha, to sai yayi murmushi saboda jin abin da ta faɗi, ya ji daɗin magana nan da ta faɗi. Don dariya da murmushi alama ce ta mutum ya ji daɗi, don haka sai ya yi dariya kan wannan. Sai aka ce to kaga ashe mu Qur'ani mu ma hadda abin da ta faɗi ya faɗa mana, ya fassara muna. Ku kun ji sauti amma ba ku san yaren ba. To wanda ya san yaren shine Allah ya faɗa mana, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ko ya faɗa mana. To in muka diba anan, akwai abin da zamu yi koyi a cikin al'amarin tururuwa. Na ɗaya, tururuwa da yake shugaba ce, ta ga abin da zai halakar da al'ummarta, sai ta yi kira ga talakawanta, ta faɗa musu, ta falkar da su don kada su faɗa cikin halaka. Ta ce ya ku ga tururuwa, maza maza ku shige cikin gidajenku don gudun ku halaka. Kaga ta faɗa musu, inda ta so sai ta ƙyale su a take su su mutu, in sun ka mutu an rasa su. Amma matsayinta na shugaba bai kamata ta ga barna za ta faɗa cikin talakawanta ta ƙyale ba, sai ta yi kuwa ta hana ma talakawanta ta faɗa cikin halaka. Aka ce to yana da kyau kenan ga shugabanni, ga uba tsakanin shi da 'ya'yan shi, shugaba da talakawan shi, in ya ga abin da zai cutar da su, ya yi maza maza ya sanar da su, kada ya bari sai sun faɗa cikin halaka ya ce ai da ma na tunani haka. Tunanin ka bai yi amfani ba kenan. Ya zama abin da aka ce ma farkar jaji, farkar jaji. Yawwa, ko kuma cikin abin nan da aka ce ma Hufai Hunain, Hufai Hunain shine. To wannan shi Hufai Hunain yana tafiya sai ya ga sai tsinto takalmi ko hufi, sai ta ma ƙara guda ne, bai da ɗan uwa, tumi zai da shi? Sai yar sai da tafiya mai nisa gaba, sai kuma ganin na biyu dan uwan wannan, sai ce ah kayya, ina ma sani inda na ɗauko wancan na sai in gama da wannan ya zan biyu kenan. To ga wannan bai da dan uwa, ya bar dan uwa can bai amfani ba. To ashe kaga ana son komai ya zama mai amfani sanda za a yi shi. Don haka sai ta kira ga talakawanta. Kaga ashe ya zama abin koyi, in an ga ɓanna za ta watsu, maza maza Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani. Ga tururuwa ta yi aiki da wannan hadisin, mu ma sai mu yi koyi da ita in mun ga banna za ta faɗu, za ta fara a cikin al'umma. Sai ta ce kuma da ta yi sai ta kawo uzuri, sai ta faɗi dalili, ta ce abin da ta nace ku shige cikin gidajenku, la ya haɗe mannakum Suleiman wa junudu, don kada Suleiman da talakawa ne gayyatai kada su take ku. To don haka ana son kenan in shugaba zai ba da umarni irin wannan mawayaci, to ya zama yana da dalili, kada shugaba zama fir'auna, ya zama kawai mulkin ka baka ne. Ta ce ku shige cikin gidajenku, ba wai kawai don cikan mulki ba ne. Ta ce ku shige gidajenku, ku shige gidajenku kawai ku yi bacci, kada wanda ya hito, in mutum ya hito in sa kama shi. A'a, to suna da haƙƙi a gaya musu ga dalili don su san cewa ba don a wahal da su ba ne. Ta ce dalili na cewa ku yi haka don kada Suleiman da rundunar shi su take ku. Ashe shugaba in ya ga abin da zai cutar da jama'a, ya gaya musu cewa abin nan na cutar, abin nan zai cutar da ku, maza maza ku yi anniya da shi, amma kuma ga dalili na, ya faɗa ma jama'a dalili, don duk abin da ka faɗi in ka kawo hujja to za a yadda. Ba a son mutum kawai ya zama ya faɗi magana babu hujja babu dalili, ana son hujja ga komi. Don haka wani ka yi anniya abin nan fa yana iya cutar da kai, me yasa? Eh, saboda kaji kamar a ce kai anniya mota tana iya halaka ka. A ce me yasa? A ce saboda kana kan hanyar mota ne, direba mai yawa bai lura da kai ba, in ka gitta zai buge ka. An gama dalili. To komi akwai dalili, ta gaya masa dalili, kaga ta yi aiki kan ilimi kenan. Sannan ta ce wa la yash'urun, ta ce shi Suleiman daga ya ta yi yana yawa ba su da sani, wanda a bisa doki da raƙumi ya zai ya gane akwai ƙwarin ya tururuwa ko cinnaka a ƙasa, ai ba zai iya ba. Don haka ashe kai ma ana lura da kai, dun direba na tafiya da mota kada ka ce to ai ya ganni, ai hanyar shi ce, ai ni aika hanya ya zai hawo. To yana yi wa ya zan bai ganka ba, kila yana tunani bai ce wani ba, ko dan shi bai da lafiya, ko uwa ba ta da lafiya. Don haka kullum ka tuno da cewa ga hanya yana yi wa kai bari ganin kana da haƙƙi, yana yi wa shi abokin hulɗarka bai gane ba. To kaga aka ce muna iya koyo wannan daga tururuwa. Sheikh Tantawi a cikin littafin shi Al-Jawahir fi Tafsir al-Qur'an ya yi magana, ya ce game da irin al'amari na tururuwa akwai abin ban mamaki wanda ake iya koyo a ciki. Ya ce in mutum ya dibe ta ya ga irin tsarinta, kuma shi ma Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin littafin shi Shifa'ul Alil ya yi wannan bayani ai. Kuma in mutum ya dibi abin nan littafin Qazwini Ajaibul Makhluqat wa Gara'ibul Mawjudat, shi ma ya faɗi haka shi Qazwini. Kuma a cikin abin nan littafin Sheikh Zagalul na Ijazul Qur'an na Haiwan, shi ma ya yi wannan bayani. Ga littafai nan da yawa da suka yi wannan bayani game da tururuwa, suka ce mutum ya dibi abin da ya dibi ilimin tururuwa, a cikinta akwai tsarin mulki wanda ya kamata na mutane, kai kusan ma shi fiye da mutane. Tururuwa nan da kake ganin ta raba aiki, ta raba aiki wuri-wuri, ko wani irin aikin da ake koyo gare shi. Suka ce daga cikinsu tana da manema labarai waɗanda suke kawo labari a cikin wannan gayyar da yake cikin gayyar gari ne, amma gidan cikin garin kowa da gidan shi. Don shi za ka ce udkhulu masakinakum, ku shige gidajenku, kowa da gidan shi. To akwai manema labarai, su manema labarai suke kawo labari, su ce wuri kaza akwai abinci, an aje buhun hatsi ko aje buhun dawa ko an ci abinci a wurin, maza maza a hito. Sai kaga duk tururuwa ta hito. In ba haka ba kai tunani ya za a yi ta fito. Wasu na cewa tana jin kamshi, wasu na cewa in an ji kamshin ai ba za a hito ba, don kawai an ji kamshin. Sai a tura manema labarai su je su fara yin survey, su gano, sannan su dawo su ba da labari. Da suka ba da labari sai gajiyar ta fito gaba ɗaya, wannan da ya je nemo labari shi zai wuce gaba, sai saura su biyo shi, zai kai su inda ya ga abincin nan sai a ɗauko. To inda kake gane suna da manema labarai, ya ce da kasa maganin tururuwa kan hanya, ko kuma wani abu ya gita na ruwa wanda zai raba tsakankanin hanyar, kafin lokaci kaɗan ba za ka sake ganin tururuwan nan ba. Wanda ta riga ta wuce ba za ta dawo ba, wanda ba ta kawo nan ba za ta koma. Nan da nan an samu kashe walki, za su samu labari maza maza hanya ta yanke, an samu mutuwa, an kaririye, an yi mi, za a kawo labari sai su gudu.
Kadi ba wannan ilimi da Allah ya ba su. Abu na biyu, in aka je ɗaukar abinci sun san inda yake. Kamar da Sheikh Ibn al-Qayyim ya ba da labari, tururuwa ta fito tana yawon neman abinci, sai ta tarar da wani ya ci abinci ya aje abinci ya zuba wurin. To wani mallami yana kallo, sai tururuwan nan ta fito, ta zo tana yawon neman labari, sai ta ga abinci, sai ta so ta ɗauki abincin ta koma da shi cikin raminta, amma ba ta iyawa saboda ya mata nauyi. Sai ta koma, sai ta ba da labari, ta kuma ta ba da labari, sai ta faɗa ma jama'a cewa ga abinci ta gani amma ba za ta iya ɗauka ba. Sai aka ga mota da mutanen da za su, aka ga mota da tururuwa ɗan uwanta, a zo a kama mata. Malamin nan yana kallo, sai ta zo da gayya. Kafin ta kawo wani sai ɗauke abincin. Da ta zo sai ta yi ta yawo bata gan shi ba, sai ta sallame su suka koma. Bayan sun koma sai ta sake hitowa neman labari, sai ya mai da abincin. Da ya mai da abincin, sai tana zuwa ta gani, sai ta koma, sai ta sake ɗauko gaya ma jama'arta, sai suka sake dawowa. Ko da suka zo sai sake ɗauki abincin. Suka zo ba su gani ba. Na uku sai suka kashe ta. To shine sai ya gaya ma mallamin shi Ibn Taymiyya, sai ya ce ai tururuwa daga cikin ɗabi'unta ba ta son makareci. Don haka shi mai neman labari ya je ya faɗa musu, sun zo na farko ba su ga abincin ba, sun ga na biyu ba su ga abincin ba. To sun yi mata uzuri na ɗaya da na biyu, ga na uku suka ga babu dalilin da zai sa a yi mata uzuri don ya zama ƙarya kenan. Don haka sai suka kashe ta. Kaga ashe daga nan wannan muna ɗauka cewa kenan tururuwa ba ta son makareci balle mutum. Sannan na biyu, suna da uzuri don kayan laifin farko ba za a kama ka da laifin farko ba, sai an yi na biyu, an yi na uku. Kaga wannan ilimi ne muka ɗauka ga tururuwa. Sannan za ta je ta ɗauko abinci, za ka ga kowa yana ɗauka ƙwara ɗaya ya dawo. Wanda bai iya ɗauka ƙwara ɗaya za ka ga sun haɗa ƙwara biyu, uku, tururuwa biyu ko uku sun ɗauka guda. Wannan shine ta'awun, wa ta'awunu alal birri wat taqwa. Ta'awun alal birri, suna taimaka ma junansu, taimakekeniya. Sun je sun ɗauko abinci sun kawo, aka ce duk wanda kaga ta ɗauko ɗaya to ta balaga, hatta idza balaga ashuddahu, to ita ta kai ƙarfin ɗaukowa. In ba ta kai ba to za su yi kama su ɗauko su kai gida. Kaga ashe daga cikin abin da za mu koya ga tururuwa, suna taimaka ma junansu wasu wasu. Sannan ita kai cikin gidan ta sa, dama suna da sto inda ake ajiyewa, ba mai cewa ga nashi, da an kai duka na baitul mali ne, kowa da kowa zai aje. Shugabansu za ta raba, to kai ga naka, gidanka kana da 'ya'ya nawa, ga ku, ya ishi kowa. Suna da store a cikin inda suke aje tururu abincin a cikin gidansu. Da yake sun san ramin su ƙasa yake, yana yi wa a ruwan sama ruwa su shiga, sai a cikin ramin su akwai zigzag haka, wanda in ka shiga sai ka yi kwana ka shiga ka shiga, don ko da ruwa sun zo zama akwai abin da yake tare su. To in suka shiga can cikin ramin inda suka aje abincinsu, sun yi mishi a cikin tudu, wanda in ruwa suka zo za su yi ƙasa, abincin ba zai jiƙe ba. To in aka samu flood disaster, ambaliyar ruwa, wanda kuma mutane kuna samun haka gidajenku, to ruwan iya cika ramin har da abincin zai lalace, wasu su ma su mutu su ma, inda an ce umaman amsalukum. To in ruwan suka wuce za su fidda abincin su kawo waje. To dama daga cikin ilimin da Allah ya ba su, Allah ya ba su ilimi na cewa in aka aje haci ko dawa ko masara tana iya cire in ta gamu da ƙasa in aka yi ruwa. To su kuma cikin ikon Allah sai Allah ba su ilimi, in suka samu hatsi za su ɓare, za su raba shi biyu, don sun san in ya fashe ba ya hitowa. Kuma mutane in kuka sa hatsin ne suka fashe ko masara ba ta hitowa. Irin ƙwarin yadda yake in an raba ta biyu za ta hito, sai su raba ta huɗu, sai su raba ta huɗu. Don haka ba za ta yi tsiri ba. Allah ya ba su wannan ilimin. To in ruwa ya yi ambaliya aka samu flood disaster, ruwan suka cika gidan, to don kada abincin ya lalace ya wari, sai su fidda shi bayan an gama ruwa. In ka je ƙofar bakin ramin tururuwa za ka ga hatsi sun fidda shi sun shanya. In ya bushe sai su sake mai da abinsu. Sun san cewa tururuwa abinci mai sanyi zai iya lalacewa. Wasu da tururuwa wannan Allah bai zama abin koyi ga mutane ba, ya zama abin koyi ga mutane. Sai aka ce duk cikin halitta babu halittar da ke samun abinci ya aje dun gobe ya ci in ba mutum ba sai tururuwa. Kaga wannan ilmumuka ne Allah ya ba su kuma da abin koyi gare mu.
Inda a ce mu yi aiki, in zan tururuwa ta yi mu ilimi, ai banna ta yi. Sannan aka ce irin aikin da take yi, gwargwadon nauyin jikinta, gwargwadon girman mutum. Sai aka ga cewa aikin da take yi, inda ta yi girman mutum, to girman ta yi aikin, da sai an samu mutum maji ƙarfi baligi 20 ka hanyar aikin da take yi ita tururuwa guda. To kaga dukkanin waɗannan wasu ilmumuka ne muke koyo gare su.
Na'am.
Sannan aka ce cikin su ba su buƙatar mai zaman banza. Duk wanda an ka ga kullum an ka fita baya taimakawa wurin samo hatsi ko abinci, iyaka ya je ya dawo, kuma gashi ya girma ya balaga, to da an yi mishi gargaɗi bai ba, za a taru a kashe shi. To kaga mu mutane ba a kashe mutum, amma dai an san mai zaman banza ba ya da umarni ko cikin kwari an san haka. A shi kaga akwai abubuwan koyi da kamata mu koya daga cikin su. Tururuwa kenan fa.
Ko suna jinya su ma?
Suna jinya. Shek Tsantawi ya faɗi a cikin aljawahirin nashi, ya ce tururuwa suna jinya. Ya ce ka rinka lura, ka rinka lura in tururuwa ta fito, za ka ga in ɗaya daga cikinsu ta samu rauni, za ka ga sun zo sun taru sun ɗauke ta mai raunin sun kai ta ramin su. Haka suke yi yanzu haka. In cinnaka ne, in tururuwa da ke duk suna cikin ƙabila guda, za ka ga in guda ya samu rauni, sun zo sun kama sun kai cikin gida. Yace suna da inda suke jinya shi, kamar ma 'ya'yansu suna da inda suke jinya, kuma inda suke renon su.
Na'am.
In suka fara girma za su fito da su su ɗora gwada musu, to kun ga hanyar da ake neman abinci, tunda su yaran ba su iya ba, za su gwada musu inda ake neman abinci da suke kare kansu, duk suna yi. Sannan yake kowace tururuwa ta san 'yan gidansu, ashe ramin tururuwa daban yake da na wata. Don haka tururuwa ta wata unguwa ba ta zuwa ta shiga ramin wadda ba ta su ba, in ta shiga za su kashe ta. Don kowace tururuwa tana da al'ummarta nasu, ba su yarda da baki. Kadiba ka gani dukkanin wannan, shi ko wannan me yake gwada mana? Security na ƙasa. Yana gwada mana security na ƙasa.
Na'am.
Eh, don mi? Saboda in ku kuka ce garin ku kuka wanda ya ga dama ya shigo, to za a samu problem.
Haka ne, haka.
To amma su suna da security, duk wanda ba ɗan gidan ba ba zai shigo ba, sai an tambaye shi me yake so.
Na'am.
Subhanallah.
Allahu akbar.
Eh.
Wannan abun koyi ne ƙwarin gaske daga waɗannan dabbobi.
Ƙwarai da gaske. Yana nan cikin tafsirai, malamai sun yi bayani.
Allahu akbar. To irin waɗannan dabbobi da tururuwar da waɗanda muke da su a gida, kyanwa ko mage, awaki da sauransu, da irin wanda muke ake samun su a kara da sauransu, inda ake kasuwar dabbobi da sauransu, ko suna da hakki akan ɗan adam?
Na'am. Eh. Suna da haƙƙi. Ai abin da Allah ya ce umamu amsalukum, mutane ne, al'ummomi ne irin ku.
Na'am.
Ashe ku suna da haƙƙi, tunda su ne abokan rayuwarku. Ai shi sai da aka ce wa ata kulli zi haqqin haqqahu, ka ba kowane mai haƙƙi alhakin shi.
Na'am.
To ai sun shigo ciki. Sannan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowane ku makiyayi ne, kuma kowane ku za a tambaye shi akan abin nan da an ka bashi kiwo. Kowane ku za a tambaye shi akan abin da an ka bashi kiwo. Sannan Allah ya ce wala tus'alunna yawma izin ani na'im, za a tambaye ku ranar alkiyama game da ni'imomi waɗanda Allah ya baku. To ai Allah ya mallaka maka dabba tana cikin ikonka, sai wanda ka ga damar sarrafa ta, ai ni'ima ce, ai ni'ima ce. Kuma Allah ya yi ta saboda kai, zaman a yi ta saboda kai ni ma ni'ima ce. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Inda Allah ya so da sai ya ce mu mutane mu ne za mu zama cikin mulkin dabbobin, suke mulkin mu, sai ya ba su hankalin da ya fi namu. Amma sai ya tallabe mu, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Don haka sai aka ce mutum shine babba a bisa tudu, a cikin gulbi, shine shugaban kowa. Shi zai amfani da naman ruwa da dabbar ruwa, shi zai amfani da dabbar tudu. Ashe ko duk wannan ɗan yasan dole za a tambaye shi, dole a tambaye shi. Wala tusaluna yawma izin an na'im, za a tambaye ku game da ni'imomin da an ka baku ranar alkiyama. An baka ni'ima ta mallakar dabbobi, ya kai da su? Za a tambaye ka. Suna da rayuwa. Wannan daga cikin haƙƙin su, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama kyakkyawan abin koyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ta laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Hakika an sanya muku kyakkyawan abin koyi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkanin wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zama yafi kowa kula da haƙƙin dabbobi a cikin duniya. Ashe ko tunda musulmi yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya kamata musulmi a ce ya fi kowa kula da haƙƙin dabbobi. Abin kunya ne ga musulmi a ce wai shi ke keta haƙƙin dabba, ko a ce wai waɗanda ba musulmi ba wai su ke kula da haƙƙin dabbobi, wai ana ganin hikimar su. Alhali a cikin musulunci kula da haƙƙin dabbobi ya fi komi girma. Manzon Allah shine kike abin koyi. Misali, wata rana Aisha radiyallahu anha, Aisha ta hau raƙumi, sai ta ɗora matsar da raƙumin, tana bugun raƙumin, tana matsar da shi.
Amin.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, yake Aisha, inna rizqan la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunza'u min shay'in illa shanahu. Yace Aisha, ai bari matsa ma wannan dabbar, sauƙi baya shiga cikin komi face ya ƙawata abin nan. Duk abin da an kasa sauƙi cikin abin nan za a ƙawata shi. Sannan ba za a cire sauƙi a cikin komi ba face ya lalata abin nan, ya zama mummuna. Don haka ana son sauƙi. Ke kan in ki kyautata mu dabban nan za ki ji daɗi ga rayuwarki. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana kenan ba a son a tsananta ma dabbobi.
Da fatan kuna jin daɗin wannan shirin. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo malam zai ci gaba.